Kwamishinan ƙidayar al'umma na gwamnatin tarayya mai wakiltar Arewa maso Yamma, Injiniya Bala Almubanye, ya duba yadda aikin shata iyakoki ke gudana a ƙaramar hukumar Daura. Injiniya Bala Almubanye ya samu rakiyar daraktan ƙidaya na jiha, Alhaji Bala Mairuwa, da babban jami'in ƙidayar gwaji na jiha, Alhaji Muhammad Suleiman, da sauran jami'an hukumar. Da yake jawabi bayan shata iyakoki 92 a yankin, Injiniya Bala Almubanye ya bayyana gamsuwa akan yadda aikin ke gudana.
A yau ɗin nan muna cikin zagaya, muna duba yadda wannan aiki na ƙidaya gwaji a nan cikin ƙaramin hukumar Daura yake tafiya. Kamar da kuka gani, mun je gundumomi kamar guda shidda na inda ake wannan ƙidaya ta gwaji, kuma mun ga wuraren da ake tafiya lafiya lau, sumul sumul kamar yadda aka tsara shi. Kuma mun zo wurin ita wannan gunduma ta ƙidaya wanda masu aikin ciki sun fahimtar da mu, sun gwada mana cewa ta yi yawa, da masu aikin guda biyu ba su iya gama shi ba cikin lokacin da aka tsara masa na kwana 5. Tuni na ce musu insha Allah yau ɗin nan za a zo da magana da yadda za su yi su yi da aiki na cikin kamar lokacin da aka tsara shi.
Alhaji Bala Almubanye ya nuna farin ciki akan yadda na'urorin da ake aiwatar da aikin da su suke aiki ba tare da wata matsala ba.
Kuma dama ainihin shi gwajin nan ana so a ga ainihin su ma'aikatan nan ya aikin za su iya yin shi daidai yadda ya kamata ko ba za su iya yi ba, don mu san matakin za mu ɗauka. Ainihin ita na'urar da ake amfani da ita a yi wannan ƙidaya ta zamani ta electronic za ta iya aikin nan ko ba ta yi aikin da shi ma mun samu report daga wuraren su duka cewa wajen magana na'ura lafiya lau take tafiya, wajen magana ma'aikata sun samu horaswa, lafiya lau suke da aikin su.
Ya kuma yaba da gudunmuwar ƙaramar hukumar da masu ruwa da tsaki ke bayarwa domin samun nasarar aikin. Ɗaya daga cikin masu kula da shirin, Tani Abdulsalam, ta bayyana buƙatar ƙarin ma'aikata domin cike gurbin ƙaruwar gidaje da yankunan ƙaramar hukumar ke fuskanta. Ta ce mutane na bayar da haɗin kai da goyon baya ga aikin.
Wannan EN da muke da shi, shi yana da gidaje 500, kuma yana da magidanci residential, shine muke ce residential houses, sun kai 286. Lokacin da aka yi listing gida nan wurin, mun ɗauke kwana 6 aiki da safe da dare. Mun kai kwana 6, kuma lokacin listing kwana 5 aka bamu. So yanzu mun shiga daidai lokacin ƙirge. In mun yi listing 6 da mun san kirgan ba zai ishe mu ba, so muna roka ne yanzu haka nan a kara mana mutane don mu samu mu cika mu kidaya kowa wanda yake wannan rukunin a lokacin da aka bayar don enumeration.
Babban jami'in ƙidayar gwaji na jiha, Muhammad Suleiman, ya bayyana farin ciki bisa ga haɗin kai da goyon baya da suke samu ga al'ummar yankunan. Ya tabbatar da cewa haɗin kai da al'umma ke baiwa aikin wata manuniya ce ta cewa aikin zai samu gagarumar nasara a yankin. Abdulaziz.